Masu kallon mu, barka da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiyar tare da ni Fatima Hassan. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Za ku saurari labaran duniya. A cikin labarun namu na yau za ku ji cewa a yau Talata ne dai ƙasashen duniya da dama za su duba jinjirin watan Ramadana, wanda shine zai tantance ranar da musulmi za su tashi da azumi a wannan shekarar ta 2026. Fadar Musulmin Najeriya ta buƙaci al'umman ƙasar da su duba jinjirin wata, kasancewar Talata 17 ga watan Fabrairu ita ce 29 ga watan Sha'aban na shekarar 1447 bayan hijira. A cikin sanarwar da fadar ta fitar ta ce a sanar da musulmi ta hanyar sarkin musulmi ta hanyar amfani da wasu lambobin waya da aka bayar. A Saudiya ma tun ranar Lahadi ne kotun kolin ƙasar ta fitar da sanarwar buƙatar al'umma su duba jinjirin watan na Ramadana a ranar Talata yau kenan. Sai kuma yayin da al'ummar musulmi ke shirye-shiryen fara azumin Ramadana, jama'a a ƙasar Kamaru sun fara nuna fargaba game da yadda azumin ke tunkarowa cikin yanayi na rashin kuɗi da kuma matsin tattalin arziki. Duk da cewa dai yanzu haka an samu sauƙi a farashin wasu kayayyakin buƙata a ƙasar, amma har yanzu jama'a na fatan samun sassaucin kayayyakin da aka fi buƙata a lokacin watan azumi waɗanda ake amfani da su a yau da kullum. Duk da dai gwamnatin ƙasar ta saukar da farashin wasu kayayyaki, musamman ma kayayyakin masarufi waɗanda al'umma ke amfani da su da dama a cikin watan na Ramadana. Sai kuma har ila yau a ƙasar ta Kamaru, a can birnin Yawunde, za ku ji cewa a unguwar Kolbison da ke birnin Yawundan wata uwa ta hallaka 'ya'yanta guda uku kafin daga bisani ta kashe kanta bisa dalilan da har yanzu ba a tantance su ba. Rahotanni sun bayyana cewa matar ta kashe 'ya'yanta guda uku ne, sannan ita ma ta yi sanadin mutuwar kanta a wannan unguwar ta Kolbison, kamar yadda tashar talabijin ta Vision ta rawaito. Ana zargin cewa lamarin ya faru ne sakamakon rikicin auratayya da ke tsakaninta da mijinta, wanda aka danganta da zargin cin amana. Wasu majiyoyi dai sun ce matar ta taɓa yin barazanar ɗaukar mataki akan mijinta, har ma tana ambaton rayuwar 'ya'yansu a yayin rikice-rikicen da suke yi. Hukumomi sun kaddamar da bincike domin gano hakikanin musabbabin wannan mummunan al'amari da ya girgiza mazauna yankin. Sai kuma Amurka, inda yanzu haka dai ta ƙwace ikon kadarorin wasu 'yan Najeriya guda takwas waɗanda take zargi suna da alaka da tallafawa ayyuka masu tayar da kayar baya waɗanda suka ƙunshi Boko Haram da kuma ƙungiyar ta'addanci ta Iraki wato ISIL. Sanarwar da ofishin kula da kadarorin ƙasashen waje na ma'aikatar baitulmalin Amurka ya fitar ta ce mutane da aka sanya wa takunkumin ana zargin su da aikata laifukan kutse ta intanet waɗanda kuma sauransu wajen taimakawa ayyukan ta'addanci. Daga cikinsu akwai Sali Yusuf Adamu, wanda ya taɓa kasancewa cikin mutum shida da aka ɗaure a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan gano cewa ya kafa wata gidauniyar tallafawa Boko Haram da aka tara mata kuɗi da ya kai dala 782 a shekarar 2022. Sauran sun ƙunshi Bebesten Oluwale da kuma Abu Abdul Abu Ibn Ammar da kuma Albarnawi Abu Musa da kuma Khalid Albarnawi, Ibrahim Ali Hassan da kuma Abubakar Ibn Muhammad. Da dama daga cikin mutanen da ake zargi da tallafawa ayyukan ta'addanci sun fito ne daga birnin Maiduguri na jihar Borno, Najeriya. Wasu 'yan ƙasar Ghana guda bakwai da ke hada-hadar tumatir a ƙasar Burkina Faso sun rasa ransu a harin ta'addancin da mayaƙan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi suka kai a garin Tiyawo da ke arewacin Burkina Faso a cikin ƙarshen mako. Ministan cikin gida na Ghana Muhammad Mubarak a wani jawabinsa ta gidan rediyo ya bayyana cewar kasuwar su kusan su 18 sun yi tattaki zuwa Burkina Faso domin sarin tumatir, amma bakwai daga cikinsu sun gamu da ajalinsu a hannun 'yan ta'adda. A cewar ministan, 'yan ta'addan sun harbe 'yan kasuwar tare da ƙone gawawwakinsu haɗe da motocin da suke tafe da su ta yadda ba za a iya gane gawar ko mutum ɗaya ba daga ciki. Ministan ya ci gaba da cewa daga cikin tawagar 'yan kasuwar ta Ghana 18 maza, uku daga ciki kuma mata sun samu munanan raunuka, yayin da mata bakwai suka tsira ba tare da samun raunuka ba a harin. A cewar ministan cikin gida na Ghana, tuni aka yi jana'izar 'yan kasuwar guda bakwai tare da binne su a Burkina Faso, amma har yanzu jami'an Ghana da ba su iya samun damar ziyarar yankin ba domin duba yanayin yadda abun ya kasance. Kasar Cote d'Ivoire kuwa sun samu gano tarin iskar gas a wani yankin gabar tekun ƙasar, wanda ita ce za ta shiga sahun ƙasashe masu albarkatun makamashi a yammacin Afirka. Kamfanin haƙan mai na ƙasar Italiya Eni da haɗin gwiwar Petroci Holding na Cote d'Ivoire sun gano mai ɗimbin arziki iskar gas a wani yankin tafkin ƙasar. A farkon watan Fabrairu ne dai aka gano filin kusa da rijiyar mai na Munere da tuni aka tona zurfin mita 5,000 ƙarƙashin ruwa, kilomita 8 kacal tsakaninsa da rijiyar da ke kudancin Morene wanda ke yi wa Kalako na South.
Hasashen farko sun nuna cewar akwai kimanin gangan biliyan 1 da miliyan 400 na iskar gas a ƙarƙashin ƙasa, abin da zai iya sa ƙasar ta shiga sahun takwarorinta masu albarkatun makamashi a yankin yammacin Afirka. A cewar ministan ma'adanai da makamashi na ƙasar Ivory Coast kuwa, gano wannan fili wani tabbaci ne na ɓangaren dogaro da kai ɓangaren makamashi da kuma ci gaban tattalin arziki da samar da wutar lantarki a ƙasar ta Ivory Coast. Hukumomin hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Nijar sun samu nasarar cafke muggan ƙwayoyi waɗanda darajarsu ta kai sefa biliyan 8 a jihar Tawa da ke arewacin ƙasar Nijar. Tuni dai hukumomin suka samu nasarar cafke mutane shida a Yamai tare da Tawan da ake zargin su da hannu a wannan lamarin, a daidai lokacin da ƙasashe da dama na nahiyar Afirka ke ci gaba da yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi waɗanda suka jefa ɗimbin matasa cikin wani yanayi mai muni. A Morocco kuwa, hukumomi sun fara aikin mayar da mutane zuwa mahallansu a birnin Kasir El-Kabir da ke da sauran yankunan arewa maso yammacin ƙasar da mummunan ambaliyar ruwa ta shafa bayan fara samun ci gaban yanayi. A farkon watan Fabrairu ne dai hukumomi da tallafin sojoji suka kwashe mutane kusan 1,087 daga mahallansu domin kare su daga kogunan da suka tumbaɗo waɗanda suka shafe fili mai faɗin hekta 1,010 a arewa maso yammacin ƙasar. Ministan harkokin cikin gidan Morocco ya ce mafi yawan mazauna yankunan Kasir El-Kabir da ke da nisan kilomita 213 daga arewacin Rabat an ba su damar komawa mahallansu, sai dai banda wasu ɗaiɗaiku da ke rayuwa a yankunan da ke maƙwabtaka da birnin. Kafar talabijin ɗin ƙasar ta ce gwamnati ta baiwa mutane da dama da za su samu mafaka a gidajen 'yan uwansu a wasu biranen ko kuma cibiyoyi da sansanonin da gwamnati ta tanada domin hawar da damar da jirgin ƙasa da kuma motoci kyauta. Gwamnatin Morocco ta ce ta kashe dalar Amurka 330 domin tallafawa yankunan da lamarin ya fi yi wa illa da kuma manoma masu shaguna domin su masu rage raɗaɗin lamarin da ya faru da su a ƙasar. Masu kallon mu, 'yan takaitattun labarun namu kenan na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaran duniya. Kada ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke akan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya kallon mu a ko bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.